والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da amincewarsa ya sake kawo mu wannan lokaci domin gabatar da wannan fefa mai muhimmanci. Kamar yadda mai gabatar suwa ya ce, wannan fefa ta cikin gida an gabatar da makaloli waɗanda suka shaye aikin agaji da kuma tarihin aikin agaji da kuma gudunmawa 'yan agaji a addinin musulunci. To yanzu za mu saurari lakca wadda aka take "Wane ne ɗan agaji?" Wanda zai gabatar da wannan fefa shine Injiniya Alhaji Aliyu Ladan Yabo, sakataren majalisar agaji ta jihar Sokoto. Shi dai Alhaji Aliyu Ladan Yabo an haife shi a garin Yabo shekara ta 1966. Bayan nan tahiya na tahiya ya fara karatun firamare daga shekara ta 1973 zuwa 1979. Bayan nan kuma ya wuce makaranta ta gaba, wato secondary school kenan, daga shekara ta 1979 zuwa 1984. Daga nan bai tsaya nan ba, ya wuce Birnin Kebbi, inda ya tafi ya polytechnic da ke Birnin Kebbi daga shekarar 1992 zuwa 1994. Daga nan bai tsaya nan ba, ya sake dawowa nan Sokoto, inda ya tafi nan Shehu Shagari College of Education, inda ya ƙare wata diploma in computer science wadda ya fara daga shekara ta 2008 zuwa shekara ta 2010. Daga nan kuma bai tsaya a nan ba, ya wuce Jami'a Usman Dan Fodiyo University Sokoto, inda ya yi advanced
Advanced diploma.
Advanced diploma daga shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2014. Duka wayannan karance-karancen da ya yi, an yi shi ne tare da karatu na addini. Tun lokacin da yana firamare ya fara karatun addini daga malamai na gida da kuma na wajen ƙaramar hukumar mulkin Yabo inda ya yi. Saboda ƙuryar lokaci, za mu shiga a taƙaice ɓangaren aikin agaji. Alhaji Aliyu Ladan Yabo ya fara aikin agaji shekara ta 1985, inda ya fara da detachment leader. Ya fara aikin agaji, mukamin da ya yi farko shi da detachment leader, wanda ya yi shekara ta 1990. Daga detachment leader, daga nan bisa ƙwazo da jajircewa da ba da muhimmanci da lokaci ga aikin agaji, ya samu ci gaba zuwa sakataren kuɗi na ƙaramar hukumar mulkin Yabo daga shekara ta 1992. Daga nan kuma, saboda jajircewa da kuma ba da muhimmanci ga aikin agajin, ya ƙara samun ci gaba daga sakataren kuɗi zuwa shugaban 'yan agaji na ƙaramar hukumar mulkin Yabo shekara ta 1995. Daga shugaban agaji na Yabo, bisa lura da jajircewa da ƙwarewa da ba da lokaci ga aikin agaji, daga nan sai ya samu ɗaukaka, promotion kenan, daga ƙaramar hukumar mulkin Yabo zuwa mataki na jiha, inda ya riƙe mukamin state sakatare na majalisar agaji ta jihar Sokoto shekara ta 2004, wanda har ila yau Alhaji Aliyu Ladan Yabo Shine sakataren majalisar agaji ta jihar Sokoto har ila yau. Mukabbara wa Allah. Saboda tahiyan lokaci kuma dare ya riga ya yi, zai yi amfani da wannan dama in gabatar da Injiniya Alhaji Aliyu Ladan Yabo domin ya yi mana bayani kwata-kwata, filla-filla, daki-daki, gwari-gwari, musan wane ne ɗan agaji. Saboda haka, a madadin daraktan agaji da jihar Sokoto, Injiniya Alhaji Aliyu Ladan Yabo, yana amfani da wannan dama domin gabatar da kai ka ci gaba da wannan aiki da aka azama. Ina addu'a Allah subhanahu wata'ala shi ma jagora, Allah shi daidaita harshenka faɗin daidai, kuma kurakurai Allah shi kare. Injiniya, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato dukkanin yabo da godiya sun tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, wanda yake cikin iko ne da rahama ta da tausayi ne gare mu ya ba mu aron rayuwa mu haka wannan lokaci, kuma ya kaddarta mun ka zanna mun kai tsari na gabatar da wannan semina, kuma ya amince mu da gabatar da ita. Ina roƙo, ina addu'a ga Allah da kuma yabo gare shi da kuma girmama shi game da wannan ni'ima da ya muna. Bayan wannan, ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma wannan majalisa ta 'yan agaji ta jihar Sokoto da sun ka ɗora mini wannan aiki, ba don na kowa ba, ba don na iya ba. Hasali ma akwai waɗanda an magabata na waɗanda sun ka hini sani, sun ka hini iyawa, amma saboda mutuntawa da kuma girmamawa an ka ɗora mini wannan kasida, an ka ce in gabatar da ita. Ina godiya ga majalisa, Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan wannan, an ce in gabatar da kasida dangane da abin da ya shahi wane ne ɗan agaji. To abu na farko dai, wato sai mu fara da magana agaji, saboda ba mu iya gane wani na ɗan agaji sai mun san ma'anar kalmar ta agaji. Malaman da duka tahowa suna cewa agaji, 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 amma shin mina na aka nuhi da agaji? Wato an ka ce agaji, agaji wato abu na farko da ya dangane da abin da shahi agaji, wato shine shi agaji duk wani aiki na sa kai da mutum zai yi don taimaka ma wani ɗan adam ko al'umma ko kuma taimaka ma wata manufa ayyananna, wannan shi aka ce ma agaji. Ya kasance akwai wata manufa ayyananna wadda an ka tunkara, to wannan shi aka ce ma agaji. Amma jama'a, in mun ka dawo dangane da sha'ani abin da shafi ƙungiyar mu, in an ka ce agaji, to abin da ake nuhi da agaji shine taimaka ma maras lafiya ko mai rauni nan take kamin a kai shi asibiti ko ga masanin ciwo. Wannan shi abin da mun ka sani. To amma in ka ce ma'ana ta lugha wadda ake nuhi da agaji gaba ɗai ba ta mu ɗaya ba, to duk wani taimako da za ka yi na wata manufa ayyananna, ko mutum na za ka taimaka ma ko dabba, ya kasance dai kana wata manufa ayyananna, wannan shi aka ce ma agaji. To saboda haka sai mu shiga, don da mun san abin da agaji, to wane ne dan agaji? Dan agaji shine Wanda ya sadaukar da kansa domin wa addinin Allah da kuma al'umma hidima da dukiyarsa, ƙarfinsa, lokacinsa, ƙwaƙwalwarsa ko kuma da dukkaninsu, ba tare da neman sakamako ga kowa ba. Bi ma'ana bai nemo wani sakamako nan duniya, a'a, yana neman sakamako ne ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine ake ce ma ɗan agaji. To akwai wasu halaye da ake gane ɗan agaji da su, ko kuma mu ce wasu ɗabi'u, wasu ƙa'idoji, waɗanda da waɗannan ƙa'idoji ne ake gane ɗan agaji. Waɗannan ƙa'idojin ga su kamar haka: wato mai kyakkyawar aƙida ga manufa, akwai mai hankali, akwai mai tunani, akwai mai haƙuri, akwai mai lafiya, akwai mai tausayi. Mahi yawanci inda duk an ka ɗauko waɗannan abubuwa an ka jira su guda huɗu, sai kaga an dakata haka nan, ba a cika kaiwa a yi mana bayanin lafiya ba da kuma tausayi. Saboda haka shi yasa ni zaƙalo waɗannan, ni sawo su saboda don a san suna ciki, kuma akwai bayanan da ya kamata a ɗauka a kansu. Mai kyakkyawar aƙida, wato a wannan ƙungiya ta JIBWIS, ɗan agaji dole ne ya kasance aƙidarsa mai kyau ce ga manufar da'awar wannan ƙungiya. Dole ne ya kasance kana da aƙida mai kyau. Haka kuma idan ka koma ga wasu ƙungiyoyi suna ma faɗa wai don me ake sa aƙida wajen halayen ɗan agaji, domin su tunaninsu ai aikin agaji ba addini ba ne. Yanzu ga shi nan mun ji yadda mallaye mana bayanin cewa aikin agaji addini ne, hamma gashi babu wani ba annabi wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko sai tare da akwai wani wanda ka taimaka mai wannan aiki, shine ɗan agaji. To wannan kenan. To har ila yau, to amma mu a wannan ƙungiya tamu, wato aƙida mai kyau ita ce abu na farko. Shi yasa an ka ce mai kyakkyawa aƙida, wanda yake yana da kyakkyawa aƙida ga manufa sai an kawo ta farko. Ga wannan ƙungiya tamu ita ce za ta taimaka masa wajen kulawa da al'amura kamar haka. Na farko, haƙƙin Allah. Sai kana da kyakkyawa aƙida sannan haka yake kiyaye haƙƙin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin suratul Zariya, yanka ba kasida kuna gani gashi nan ga larabci nan, ba sai na karanta shi ba, sai in karanta tarjama kawai. Ba halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini, haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. Saboda haka halittan mutane da aljannu makasudi don ɗaya bauta na, kaga shi a haƙƙin Allah. Akwai hadisai da dama waɗanda sun ka biyo baya. Bayan wannan akwai kulawa da haƙƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma kyakkyawar aƙida ita za ta baka damar ka ɗauki wannan mataki ɗin. Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin suratul Ali Imrana aya ta 31, ka ce in kun kasance kuna son Allah to ku yi mini biyayya, sai Allah ya so ku kuma ya gafarta muku zunubanku, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Bayan wannan har ila yau kyakkyawar aƙida ita ka taimaka wa mutum na ya kula da haƙƙin iyayensa. In babu kyakkyawar aƙida sai haka mutum yana rena mahaifa ne, babu ruwa ne da kula da su. Amma kyakkyawar aƙida ita za ta taimaka mai ne kula da haƙƙin mahaifa ne. Wanda yake Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Luqman aya ta 14, inda Allah subhanahu wataala ya ce kuma mun yi wa mutum wasiya game da iyayensa, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin rauni akan rauni, wato yayin shi kuwa a cikin shekaru 2. Saboda haka ku gode mini kuma ku gode ma iyayenku, makoma gari ne take, inji Allah subhanahu wataala. Bayan wannan har ila yau daga cikin abubuwan da ka taimaka ma mutum dangane da wannan kyakkyawa aƙida din shine kiyayewa da haƙƙin makwabta da sauran al'umma, wanda yake hanya mafi sauƙi wajen sauke su waɗanga haƙoƙin kuwa shine ka kasance mutum nagari mai kyawawan halaye, ya kasance kai nagari kake kuma kana da halaye masu kyawu. Domin koyi da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ya fi kowa kyawawan halaye, hatta da kafirai sun shigi wannan. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yabi shi akan haka, ya ambata a cikin suratul Qalam aya ta 4, inda Allah madaukakin sarki ya ce Lalle kuma kai kana akan halaye masu girma. Wannan kenan. To waɗanga halaye kuma da an ka ambata ƙarƙashin wannan duka ta huɗu, to menene kyawawan halaye? Don da an ce kyawawan halaye, a ce hali mai kyau, hali na ƙwarai, to shin mina na kyakkyawan hali wanda ke ana son kowane ɗan agaji ya misaltu, ya lizimtu da waɗannan halaye masu kyawu. To ƙarƙashin wannan, to akwai wasu ababe guda huɗu wanda da zarar mutum ya riga ya haɗa su, to insha Allah halaye ne sun kankantu. Na farko daga cikinsu, ka kasance mai yada alkhairi. Duk abin da Allah ya baka na alkhairi, to ka yada shi ga sauran jama'a. Wannan shi abu na farko. Duk wani alheri wanda Allah subhanahu wataala ya hore ma, kamashin dukiyata, wani ilimi na, wata sana'ata, wata fahimta ta, wani kasuwanci na, to kai ƙoƙarin yada shi ga al'umma, ya kasance al'umma sun amfanu da wannan fahimta wadda Allah madaukakin sarki ya baka. Wannan shi abu na farko. Na biyu, ka riƙe cutarka daga jama'a, wato ka kange kanka daga cutar jama'a. Shi ma wannan ɗabi'a ta mai kyau, ya kasance baka cutata ma kowa. Duk abu wanda ya shahi cutata ma wani, to baka yi. Saboda haka ba mutum hake ba wanda kilan kana kusa ga hanya, kilan kana iya yi wa shara sai ka zuba ga hanya, wani in ya biyo nan ka cutata mai, da dai ire-iren su. Duk wani abu wanda an na cutata ma al'umma, ka kange kanka da gare shi. Wannan shi abu na biyu. Bayan wannan sai shayi cutar jama'a. Kenan duk cutatawa da jama'a za su yi ma, to kai hankuri da ita, domin da zaran ka kasance wato kana yada alheri ga al'umma kuma ka kange kanka daga cutata musu, to tabbas dole za ka haɗu da jarabobi, saboda Allah maɗaukin sarki sai ya jarabce ka, shan wanga abu da haka ka yi don shi ko baka yi don shi ba. To yana iya turo shedan, shedan ɗin nan yana iya turo su mutane a to a rinƙa yi maka izgili, ana yi maka wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. To in baka yi hankuri ba, ana iya samun matsala, amma in ka yi hankuri sai Allah maɗaukin sarki shi taimaka ma. Bayan wannan, na huɗu, ka kasance mai sakin fuska ga jama'a, kana fara'a da su. Kada ka kasance koyaushe an hagane ka tukun-tukun da fuska koyaushe, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka in dai kana son ka zama mai ɗabi'a ta kware, to ka kasance mai sakin fuskarka ga al'umma, wanda ke shi ma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance. To sakin fuska ga al'umma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda zai jawo wani wanda an nesa gare ka ya kusa gare ka, wanda ka ɗauka ko wani iri kuma sai ya kasance wannan fahimta da gare sai shi ajita da dai sauran al'amura. To bayan hakan ga har ila yau akwai wani abu, shine kula da haƙƙin shugabanni. Kula da haƙƙin shugabanni abu ne wanda adda muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka ɗan agaji daga cikin ɗabi'a ta akwai kulawa da sha'anin shugabanci da bashi muhimmanci da darajar tashi. Shi yasa haka ana cewa mu 'yan agaji muna da ɗa'a. In an ce mu yi sai mu yi, in an ce mu bari mun bari. To wannan a kiyaye da haƙƙin shugabanni. Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin suratul Nisa aya ta 159 inda ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ɗa'a ga Allah kuma ku yi ɗa'a ga manzo da kuma majibinta al'amuran ku, waɗanda an majibinta al'amura daga cikin su ma ku yi musu ɗa'a. To dangane da yin ɗa'a wa shugabanni, akwai wasu ƙa'idoji waɗanda ya kamata mutum ya kiyaye. Na farko, yi wa shugaba biyayya a lokacin sauƙi da lokacin tsanani, a lokacin zaman lafiya da kuma lokacin yaƙi, a kowane lokaci, matuƙar bai ƙetare iyakar shari'a ba. Kenan shi shugaba wajibi na kai mishi da'a ga duk yanayin da ake ciki. Kada ka ce in shugaba akwai yalwa, shugaba yana da abin da zai baka, sannan haka mai da'a. Sadda akwai tsanani, kila shugaba bai da abin da zai baka, baka mai da'a. Ko sadda ana zanni lahiya, kana iya wa shugaba da'a, amma in ana cikin rikici, to babu ruwanka, shugaba ko bai ci sai ta ci shi. Wannan ba ɗabi'a kware ba ce. Sai taimaka ma shugaba da shawara da nasiha don kawo maslaha a ɓoye ko a sarari. Shi ma shugaba har ila yau daga cikin ƙa'idoji haƙƙi ne, to ka taimaka mishi da bashi shawara. Kuma shawara gada za ka bashi, kana iya hituwa ka bashi ita daga kai sai shi sai Allah. Kuma abin da ka ganin ya kamata a bashi shi ga hili wanda bai da illa, sai ka hito ka bashi shi, don akwai maganar da bai dace kowa shugaba ita ba cikin sauran jama'a. Akwai wadda kana iya ba shugaba ita cikin sauran jama'a.
Akwai wacce ya kamata da kai sai shi suka lura da shi ya fahimtar ta. Wannan kenan. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙin shugaba. Miƙawa shugaba abu na gaba, ragwama a matsayinsa na shugaba ba tare da tawaye ba. Shugaba ka miƙa mishi ragwama duk abin da ce hakan nan muddin bai saba shari'a ba, amma kada ka tsaya jayayya da tawaye wanda a shugaba. Shi ma yana ɗaya daga cikin haƙƙin shugabanci. To wannan ɗan agaji shi ya cancanta ya kiyaye da wannan bisa ga kowa. Abu na gaba, yin ƙoƙari domin kiyaye dokoki da tsare-tsare da shugaba ya gindiya. In an ka tsara ƙa'idoji da tsare-tsare waɗanda ba su saba ma shari'ar musulunci ba, to wajibi na ga duk magoyi baya wannan shugaba, duk wanda a baya gare shi, ka bi waɗannan ƙa'idoji. In ya kasance baka bi su ba, to an samu matsala. To duk waɗanga abubuwa da kun ka ji na haɗa muku, kyakkyawar aƙida ga manufa ita kawo su. Na sai abu na gaba, mai hankali. Ɗan agaji dole na ya kasance mutum wanda adda hankali. Wato wajibi ne mai ba da taimakon farko, wato ɗan agaji, ya kasance mai hankali a koda yaushe. Ma'ana kada ya zama wanda hankalinsa kan iya gushewa na ɗan wani lokaci. Saboda mi? In hankalin shugaba, in hankalin ɗan agaji yana iya gushewa na wani lokaci, to yana yawa wajen aiwatar da aiki ne a samu matsala. Saboda haka dole na ya kasance yana da cikakken hankali ga duk abubuwan da zai gabatar suwa. Haka kuma hankalinsa shi wato ɗan agaji zai sa yayi yayin gudanar da aikinsa ya kasance kamar hakan ga. In ga hankali tare da shi, to lokacin gabatar da aiki ne zai kasance kamar haka. Na farko, ya kasance dai yana mai tausayi da tausayawa, wanda ke ta mata ta nuka ta daban, ba sai na yi bayani akan ta banan wurin ba. Mai gaskiya duk lokacin da aka haɗa hulɗa da shi. In dai kana da hankali, to za ka ga hankalin ne ya taimaka maka, don daga kyakkyawar aƙida ce an samu ga hankali, to sai ya kasance duk sadda an ka kulla hulɗa da kai, to za a same ka mai gaskiya ba maƙaryaci ba. Mai amana, wannan shi ma zai jawo ka, muddin ga kyakkyawar aƙida ga hankali, sai kasance kana da amana. Wanda yake ƙarƙashin wannan, in mun ka diba ga amana, wato wannan da yawa mutane suna da damuwa a kanta. Za ka ga mutum na ƙware da kamala, amma da zaran ka ba shi wata amana sai ka rami shi. Da yawa za a samu irin wannan cikin al'umma. Sai haga mutum ka yaba da shi, gaya da kirki da kamala da komi, a can a can ya hito ahli sunna, amma da zaran hun kwalla wata amana da shi sai haga ya cinye. To wannan ba ɗabi'a ɗan agaji ta ba. Ɗan agaji kan duk sadda an ka baka amana, to ana son ka kiyaye amanan nan, ka kula da ita. An sha faɗa mana cewa mun sani da yawa za ka ga in kun ka ji wajen gabatar da aikin ku, za ka ga ga wani babban mutum amma ba a aminta da shi ba, sai dai kai ɗan agaji a aminta da kai. Ga manyan mutane ba a yarda da su ba, ga mallamai, sai ka ga amanan nan ba a ɗauka abawa, sai dai a ce kai ɗan agaji kiyaye mana ita. Don mi? Saboda wagga an ɗauki cewa ɗabi'a ta taka ka kiyaye da ita. Allah ya taimaka mana. Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin suratul Luqman aya ta 8 cewa kuma waɗanda suke su ga amanoninsu da alƙawullansu suna masu tsarewa. Wannan ɗabi'a ta mai kyawun mutanen kirki. Allah maɗaukin sarki ya ambaci wannan. Wannan kenan. In mun ka diba kasidar, ga hadisi na an kawo da abubuwa dai da dama waɗanda ka nuna muhimmancin wato riƙon amana da kuma gaskiya. Mun san akwai hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku umarni da yin gaskiya da kuma riƙo ga gaskiya, bawa ba zai gushe ba yana gaskiya, yana riƙon gaskiya, yana kirda don ta har sai an rubuta shi mai gaskiya. Haka ma ina muku kashedi da wato yin ƙarya, bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirda don ƙaryar nan, bi ma'ana yana kiyaye ta koyo shi, yana zama maƙaryaci har sai an rubuta shi cikin waɗanda an maƙaryata. Kaga wannan ba ɗabi'a ta kware ba. Sai abu na gaba, mai tunani. Tunani wata gaba ce mai ƙarfi ga ɗan agaji. Shi ɗan agaji ana son ya kasance yana da tunani saboda gaba ta mai ƙarfi ƙwarai da gaske a wajen gudanar da aikinsa na agaji, musamman wajen ba da taimakon gaggawa. Akwai lokacin da ɗan agaji zai iya samun kansa haɗari ya faru kuma mutane da yawa suna buƙatar taimako. To dole a nan Sai ya yi tunani, shi ɗan agaji sai ya sa tunani domin gane wanda ya kamata ya fara taimaka ma da kuma yadda ya kamata ya tsara wato tsarin gabatar da wannan taimako ɗin. Saboda haka in babu tunani sai kasance ga wanda ya kamata a fara da mafificin taimako kafin waninsa daga cikin darussan. Kaga sai kasance ya ce ya fara da wani wanda bai cancanta ya fara ba, wannan sai ya kawo tunani a ciki. Akwai na gaba shine mai hankuri. Daga cikin sharuɗan cikar mutum ɗan agaji ko kuma halayen ɗan agaji, to akwai wato ya kasance halayen ɗan agaji na ƙwarai ya kasance mai haƙuri. Mun san musulunci ya kwaɗe ta suwa dangane da abin da ya shafi haƙuri. Akwai hadisai da dama na Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam waɗanda ka nuna muhimmancin haƙuri. In mun ka diba kasida duk ga sunan daban-daban dai an ta kawo maganganu dangane da abin da ya shafi haƙuri. Wannan kenan. Har ila yau dangane da abin da shahi hankuri ana nuna ka tsaya kana hulɗa da jama'a, kana hankuri da su da meye. A Allah madaukakin sarki ma ya ambata a cikin suratul Furqan aya ta 63 inda ce kuma bayan mai rahama wato su ne waɗanda ke yin tafiya akan ƙasa da sauƙi, in suna tafiya ba su gaggawa suna bugi-bugi hakan ga. Sannan kuma idan jahilai wasu sun yi musu magana sun ka jeho musu wata magana da ba ta kware ba, za su ce salama, bi ma'ana aminci. Wannan kenan saboda hankurinsu an zage su amma sai su mai da magana mai taushi. Wannan kenan. Bayan wannan sai gaba ta gaba, ita ce gaba abin da shahi lafiya, wanda yake da yawa ba a cika kawowa game da abin da shahi lafiya ba. Wato kamar yadda muka sani, aikin agaji aiki ne na zuci da gaɓɓai. Zuciya ta ƙudurta wannan kuma gaɓɓai su aiwatas. Mun sani tun wajen training ɗinmu. To za ka ga wato akwai nau'o'in rashin lafiya da idan mutum yana fama da shi to ba zai sanya tufafin agaji ba. Kenan ashe akwai wasu nau'ukan rashin lafiya waɗanda da zarar mutum yana fama da waɗannan nau'ukan rashin lafiya to ba a yadda ya sa uniform na agaji ba. Musan da haka. Sai haka ga mutane nan da nau'ukan rashin lafiya daban-daban, amma kuma ga suna sa uniform. To za mu ji kaɗan daga cikinsu. Domin kuwa baya iya yin sa ko da ko a zuciyarsa an sami abin da ake so, an samu kyakkyawa aƙida, an sami na komi an samu, amma duk da gabar ta samu matsala to baya gabatar da wannan abu. To sai dai ya rinka ba da taimako irin wanda masu farin kaya ke bayarwa. Akwai taimako wanda za ka yi irin na farin kaya, irin share masallaci, irin wasu kakkaɓe wasu abubuwa hakan ga, da dai wasu ababe waɗanda aka iya yi ba tare da an sa uniform ba, waɗanda ko da wanda bai da uniform yana sa su, to sai dai irin su. Amma dai abin da ya shahi a sa uniform a gabatar da wannan aiki bai dace ba. To misalin irin waɗanda mutane ga su kamar haka. Wato gurgu, mutum wanda a gurgu, wanda kila ya rasa hannu ko kuma ya rasa ƙafa. To shi wanda a gurgu to baya sa uniform ya yi aikin agaji. Wanda adda guntun hannu ne ya kille ko ƙawate ta kille, to baya yin sa uniform ya yi aikin agaji. Haka wanda baya ji sosai, wanda a kurma ko ayi magana bai jin abin da an ka faɗi, ko kuma wanda a bebe, wanda bai iya magana ba, bai iya gane komi, to duk iri-irin waɗannan ba su sa, wato bi ma'ana ba su sa uniform su yi aikin agaji, sai dai su yi aikin agaji na farin kaya wanda suna iya taya su taimaka ga abubuwan da za a yi, amma dai ba su sa uniform ba. Don mun sani cewa da zarar ka sa uniform to kai alama ta duk wani wanda ada buƙata kai zai tunkara ka taimaka mishi. Wannan kenan. Saboda haka a nan sai masu ɗaukar 'yan agaji su kula, shugabanni na detachimomi, unit, division, har na jiha, to su kula cewa duk wanda za a ɗauka agaji to a tabbatar da bai da irin waɗannan nakasoshin, a kula. Kuma wani zai iya yin tambaya cewa to shin bisa ga haka yanzu an samu mutum wanda yana ɗan agaji na daure yana aikin agaji, daga cikin harkar agaji sai an ka samu 'yan matsala, kila an ka ce an kai haɗari, hannu ne ko ƙafa ce ya gumce, ko an ka samu wata nakasa da baki, to shin Mi a shawara game da irin wannan? To abu na farko dai, irin waɗannan wato yan yaƙuƙuka haka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle a cikin Madina akwai wasu mutane bayan, saboda haka ba ku yi wata tafiya ba kuma ba ku tsallake wani rafi ba face sun kasance tare da ku. Rashin lafiya ne ya tsare su. Kaga da su an ka so hito amma ba su da lafiya, saboda haka duk ladar da an ka samu nan tare da su. A cikin wata riwaya sai ce face sun yi tarayya da ku a cikin lada, duk lada da kun ka samu sun same ta. Wannan kenan. Bayan wannan, har ila yau an karɓo daga Anas, Allah ya ƙara mishi yarda, cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce mun dawo daga yaƙin Tabuka tare da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, inji Anas. Sai ya ce lalle akwai wasu mutane a Madina bayan mu, ba mu shiga wani rafi ba face suna tare da mu a cikin, face suna tare da mu a ciki wannan rahi din, bi ma'ana zuciyarsu tana can tare da mu, ba su samu tahowa ba. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce uzuri ya tare su, uzuri na hana musu tahowa, saboda haka duk abin da mun ka samu su ma sun same shi. Saboda haka aikin agaji aiki ne na taimako wanda aka taimakawa. To ya za a yi a ce ka sa uniform kuma kai ma kana buƙata a taimaka ma? Wanda bai da kafa ya sa uniform, ai shi ma in aka kai wani sai ka riƙa shi ya dan tsallaka. Ko wanda adda hannu in ya kai wani rikila sai ka dan tallaba shi. To kana dan agaji kuma ga ka sai an agaza ma, kaga abin bai yi ba. Saboda haka ire-iren waɗannan al'amura in sun ka faru, to abin da ya cincinta gare mu, mu yi haƙuri, mu yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, don mun san yin imani da ƙaddara yana ɗaya daga cikin shika-shikan imani. Saboda haka daga cikin shawarar da za a basuwa, wato yana da kyau a tanadi wani medal. Medal, akwai wani abu inda yan boko ka cewa medal, wani ɗan abu da aka yi haka wanda aka ɗallaka kamar tak hakan ga na ƙarhe, wanda wani abu ko da an sa cikin ruwa ko wani abu bai lalacewa. To a tanade shi wanda adda logo na ƙungiya, wanda ire-iren waɗannan mutane za a ba su shi, wanda duk sadda an ka wajen wasu taruka kuma irin waɗannan mutane za a keɓance musu wani wuri na musamman, aji musu kujeri ko hilin wa'azina, sai a ce su wane ga kujerinsu ta sun taucan za su zauna, ko wani abu za a yi in za a kawo da aka kai wa haya tebur su ma za a kai musu, saboda mi tunawa da irin hidimar da sun kawo addini. To irin wannan zai ƙara musu daɗi ga raya su gane cewa lalle ana tare da su. Wannan shi abubuwan da ya kamata a ci an kiyaye dangane da abin da ya shahi ɓangaren su. Sai abu na ƙarshe daga cikin wato waɗannan ƙa'idojin na ɗan agaji shine tausayi. Na ambata tun ɗazu ni ce tausayi da tausayawa, wannan ɗabi'a ta ɗan agaji. Wato ga duk wanda wata masiba ta sama mutum ko dabba, da yawa za ka ga musiba ko hatsari ya sami wani ya kare ko ya yanke jini yana fita, amma wasu daga cikin malaman lafiya ko masana ciwo ba su damu ba. Ana ta nuna musu ya kamata a kula da wannan, a'a babu ruwansu, sai jinga ta mutu za su yi aiki, in ba jingar ta mutu ba su yi aiki. To kaga dan agaji ba a son ya lizintu da irin wannan ɗabi'a. Kai dan agaji da zaran kaga wani abu ya faru, to yi ƙoƙari kawai ka taimaka, babu ruwanka, ka halaka abinka. To mun sani daga cikin ƙa'idojinmu, in ka taho ma daidai da si ɗinka, in kayan aikinka sun ƙare, kana iya hishe ta kai aiki da ita, hullaha kana aiki da ita, safa kana aiki da ita, zane kana aiki da shi. Kun gani ko? Duk waɗannan nan saboda me? Saboda mu ya kamata a ce muna tausayi da tausayawa. Amma cewa ai sai an kawo abu kaza, kana dan agaji, to au hadari ya faru, to gaskiya ni bani taba, dole sai an kawo abu kaza, a bari sai an kawo abu kaza, ba daidai ba ne. Ya kasance muna da tausayi da tausayawa. Wannan kenan. Bayan wannan akwai wato wasu matakai don inganta aikin agaji. Na ɗan zayyano wasu matakai waɗanda ya kamata mu kiyaye saboda mu inganta aikin agajinmu. Na farko daga cikinsu to shi ne ɗan agaji ya yi ƙoƙarin riko da ingantacciyar aƙida ta ahli sunna wal jama'a don dacewa da karɓaɓɓen addini da kuɓuta daga ayyukan ɓata wanda ka iya rusa dukan ayyukan da ɗan adam ya yi. Wannan ita shi abin da ya kamata a ce mu fara kiyayewa.
Ɗan agaji ya kasance aƙidan nan tashi lalle ta ahli sunna ta wal jama'a, ba wata aƙida ta wadda a gare shi ta banza ba, ba wata manufa gare shi ta banza ba, a'a, shi dai manufa te Allah da manzo ne. Wannan shine kawai. Abu na gaba, ɗan agaji ya tsalkake niyyarsa wajen shiga aikin agaji da yayin gudanar da ayyukansa na agaji na yau da kullum. Wannan ya kasance kana da niyya mai kyau ta ƙwarai. Wani kawai saboda ya ga ana sa uniform, ana fashion, shi zai sa ya sa uniform, bari ya shiga saboda mai wada kowa ya ƙayata shi ma ya to ya ƙayatar. Aiki bai yi ba. Kai ka tsalkake niyya kaga aikin da za ka yi shine kawai. Musan da wannan. Abu na gaba, neman ilimi da aiki da shi, domin shi ilimi da aiki da shi ginshiki ne a rayuwar musulunci. Gaba ɗaya rayuwar ta musulunci to ginshiki na. Saboda haka mu nemi ilimi mai aiki da shi. Mun sa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa neman ilimin farilla na ga kowane musulmi namiji da ba su mamace. Wannan kenan. Har ila yau, ƙoƙarin yawaita ibada shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye saboda inganta aikin mu na agaji. Sai haga ɗan agaji ana kiran sallah kwana shi kai, an tadda sallah ya kuma ya zama ne, an yi iqama yana ji yana cewa wasu al'amura. Wannan ba ɗabi'a ta ɗan agaji ba, ba ɗabi'a ta ɗan agaji ba. Ɗan agaji abin da aka so kamin ma lokacin sallah yayi, kai kai arwalla, ka ce masallaci, ka shirya wasu abubuwa, ka kankanta, har kai kana can kana ribaɗi. Amma a ce ɗan agaji har a iqama a tadda sallah ya kana can kana wata lalura, kuma lalurar ma ta banza. Yanzu da a ce kilan wani na abbai da lahiya, kana can kana ƙoƙarin ceto rayuwa har an ka tadda sallah, sai a ce ai wani aiki na a can kana mai muhimmanci. To shi ma wannan mu kiyaye da shi. Kyautata halaye wajen tausasawa da nuna jinƙai, sassacci, rangwame da sauran ɗabi'u kyawawa da ake buƙatar mummunai su siffantu da su. Su ma da yawa kun ji malam ya ambata irin waɗannan ababe na waɗanda da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ka sassauta, ka kyautata, ka yi hulɗa mai kyau tsakaninka da sauran al'umma. Har ila yau, nisantar miyagun ayyuka, shine ayyukan zunubai a fili ko a ɓoye. Ɗan agaji ba daidai na ba ya kasance kana aikata laihuka bayyane na zunubi ko kuma ɓoye. Kai ko ɓoye bai kamata ka aikata so balle bayyane. Shi ma zai ƙara inganta aikin agaji. Riƙo da gaskiya, kiyaye amana don kare mutunci da darajar wannan aiki na agaji. Ka yi riƙo da gaskiya, ka kare amana. Da yawa za ka ga wasu 'yan agaji dangane da aikin nan a ba su amana, amanan nan a neme ta ba a same ta ba. To ka nan an samu matsala, wanda yake wannan kuma ya yi karanci ƙwarai, saboda za ka ga cewa 'yan agaji duk abin da an ka ba su na amana, to wanda an ka ba da abin nan ana samu ne. Amma sai haka can wani ɓata gurbi yana ƙoƙarin ya taho ya shigo don ya ɓata su. Yanzu ku diba irin ababen da sun ka gudana kwanakin baya, wani ɗan agaji na ya yi tsintuwar jikka da maƙudan kuɗi ciki, ya yi ƙoƙarin yadda ya ci giya ya mai da kuɗin nan ga mai abu, wanda sanadiyar wannan abu kuɗi ba irin darajar ɗan wannan agaji ya samu. National director ya karrama shi, shugaban ƙungiya ya karrama shi. Ga ababe waɗanda bana ma yana ɗaya daga cikin waɗanda sun kai aikin hajji. Don mi? Saboda riƙon amana. To yana da kyau mu rinka kwaikwayo da irin wannan ɗan agaji namu. Allah shi ƙara mana, ya ƙara ma wannan ɗan agaji albarka kuma ya yawaita mana irin su. Biyayya ga shugabanni wajen amsa kira da sadaukarwa don Allah, da sadaukarwa don Allah cikin aiwatar da dukkanin ayyukan agaji. Ba daidai ba ne don ganin cewa aikinmu na sa kai ne mu rinka gudanar da shi bisa ga ganin dama da kuma yadda muka ga ba tare da bin tsari ne ba. Duk da muka ga dama kawai mu yi ta gabatar da aikin agaji, ba daidai ba ne wannan. Ya kasance muna bin tsari da ƙa'ida, shi ma wannan zai taimaka muna. Nuna soyayya da 'yan uwantaka a junanmu 'yan agaji don aikin Allah ne ya haɗa mu. Ku diba, mutane sun hito daban-daban, wani da Illela ko Gada, wani da Kyaɓe, Wani da Kebbi, wani da Zamfara. An ka taho an ka tarar da wani nan. Kuma duk abin da ya haɗa mu ba komai na bai ille kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Wannan shine. Saboda haka don da aikin Allah na ya haɗa mu, to yana da kyau mu nuna soyayya da ƙaunar juna. Ku diba yadda sahabbai suke, wato suna zaɓa ƴan uwansu akan kawunansu. Sai ka ga buƙata ta kana da ita, wancan yana da ita, amma ka son buƙata wancan ta biya, kai ka yadda taka, saboda yan uwantaka ta addini. To haka ya kamata mu kasance mu yan agaji. Har ila yau akwai himmantuwa wajen neman halal da inganta sana'a saboda dogaro da kai. Ko yanzu ga malamin da ya ta'aliki sai da ya kawo wannan cewa lalle mu inganta sana'a, mu dogara da kanmu, wanga zai taimaka ma aikin agaji ƙwarai da gaske. Aikin agaji ba sana'a ba ne. Duk wanda ya ɗauki aikin agaji sana'a to ya yi kuskure, ba sana'a na ba, ba sana'a ba ne, ko ba zai mai gurbin sana'a ba ga kowa. Duk wanda ya ɗauki cewa aikin agaji sana'a ta gare shi, to ba zai mai gurbin nan na sana'a gare shi ba. Kai na haka ci na haka sha, ka kuskure. Aiki ne na sa kai wanda ba shi da alaƙa da neman abincinmu na yau da kullum. Abincin ka da haka biɗa na yau da kullum, to tai ka biɗo abinka. In an ka kira ga aikin agaji kuma ka ka ba da goyon bayanka, wannan haka abin yake. Amma in ka ce a'a, aikin agaji na cikin zane ci cikin zane sha, to ka yi kuskure, ka yi kuskure, ba ɗan ƙaramin kuskure ba. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Lura da kiyaye haƙoƙin jama'a a wuraren gudanar da ayyukanmu na agaji, kamar masallatai, wuraren tarukan wa'azoji. Mu guji shiga haƙƙin mutane da sakin halshi. Don Allah mu nisanci wannan, saboda an ce ku a jagorori, ku kula da abu, ku kula da komi wurin nan, sai kasance kana walakantar jama'a, kana faɗa musu maganganu miyagu, ba daidai ba ne. Wannan ba ɗabi'a ta ɗan agaji ba. In kun ga wani yana yanta, to shi wannan ba agaji na shi kai ba. Ɗan agaji kan kuma Allah ya faɗa mana cewa ai shi ko tahowa yayi ko tsayawa a ba'i guri ka to ka tsaya, ko ka aje wani abu inda ba a ajiye, ce kai malam, don Allah taimaka ka dan jaye shiga inda aka ajiyewa can ba nan ba. Ta ce amma gore malam yayi, shikenan. Wannan kenan. Kada mu yi amfani da suna aikin sa kai mu ta cin zarafin mutane, ba daidai ba ne. Abu na gaba, tsaftar zukata zuwa jiki da tufafi. Ya kasance zuciyarmu da ta tsaftattu, ya kasance babu shirki cikinta. Duk abin da za mu yi saboda Allah muka yi, mu tsarkake zukatanmu, mu yi duk abin da za mu yi, mu yi shi khalisan lillah. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan mu tsaftace jikinmu ko mu tsaftace tufafinmu, mu zama masu tsarki ko yaushe. Ba da kyakkyawan jagoranci ga dukan matakan aikin agaji, tare da gujewa musgunawa juna ta wajen wato kora ko cire mukamai barkatai ba tare da bin matakan da suka dace ba. Shi ma wannan mu nisance shi. Ba a musguna ma kowa. Kada ka yi amfani da matsayinka, ni adda mukami kaza ina yin wanda daga dama. A'a, babu wannan cikin aikin agaji, babu shi. A'a, duk abin da za ka yi bisa ka'ida za ka taya da shi. Ka'ida tana nan tsare, to ita za a bi. Saboda haka wanda ya kamata a cire mu mukami ya kasance dalilan da ka sa a cire mu mukami sun tabbata. Wanda aka dakatar suwa, dalilan da aka dakatar da shi sun tabbata kafin a yi, amma ba a yi waɗannan ababe barkatai ba. Har ila yau akwai wasu ababe da ya kamata mu yi, shine jan hankali ga masu fita aikin agaji saboda wani canjin rayuwa, ko dai don samun ci gaba a rayuwarsu ko akasin haka. Fita daga aikin agaji to ci baya ne ga musulmi. Gaskiya duk wanda a ɗan agaji ya fita ya zan yanzu bai aikin agaji, shina lahiya lau, to wannan ci baya na gare shi. Saɓanin waɗancan da ne muna bayani ɗazu, kun ga su akwai wata darajantawa da ya kamata a musu ta musamman. In an ce alarmomi ga inda suke nan, mallamai ga inda suke nan, wasu shugabanni ga inda suke, su kuma an shirya musu nasu kujeri ga inda suke, su ma duk abin da aka kawo za a ce a kai wani saboda jinjina musu na ƙoƙarin da sun kawo addini. Kaga ashe har yanzu suna daraja. Saɓanin wani sai a ce mishi tsohon ɗan agaji.
Kun san mai gidana ya faɗi cewa gara a ce maka minana da a ce maka tsohon ɗan agaji. Wannan kenan. Abu na gaba har ila yau mai bi na ƙarshe, kusan na ƙarshe, sada zumunta ta taimakekeniya da kai ziyara daga gari zuwa gari a tsakanin juna, ƙara danƙon zamantakewa tsakanin 'yan uwa 'yan agaji. Wannan yana da kyau. Kai kana wannan local government, ko kana wannan gari, ko kana wannan detachment, ko kana wannan jiha, sai ka kai ziyara, ka tashi ka ta inda 'yan uwan kusa da zumunta. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, zai ƙara ƙarfafa wannan aikin agaji. Inganta tsari na kula da mutuncin ɗan agaji. Ke ne kasance kowace majalisa ana da tsari na kula da mutuncin ɗan agaji, wato da damuwarsa da al'amuransa wajen kiyaye lafiyarsa, rayuwarsa da lokacin gudanar da aikinsa, da gaggauta bashi gudunmawa da agaji in ya buƙaci haka. Ya kasance dukkanin majalisunmu daga unit har ƙasa, ya kasance ko'ina duk waɗannan da an membobin da aka gudanar da wannan aiki din, ya kasance akwai wani tanadi na musamman na kula da su. Da yana yi ana cikin aiki sai wani abu ya faɗo, kilan wani ɗan uwa ya samu wata rashin lahiya ko wata nakasa ko wata matsala, ya kasance duk taimakon da ya buƙata an yi, ba a bari ya walakanta ba. Shi ma wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga cikin waɗannan, na ƙarshe daga cikin su shine inganta, dama muna da, saboda haka shi yasa nace a inganta shafukan sada zumunta ta hanyoyin sadarwa na zamani don inganta wato aikin agaji da sanar da hanyoyin isar da saƙo da kyautata alaƙa wato ta kafafen social media. Shi ma wannan akwai buƙata a ce mun ƙara inganta shi. Dama akwai, za ga shafuka nan ga abuna kaza ga abu kaza, amma wasu lokuta za ga cikin shafuka ana ɗan samun wasu 'yan kurakurai. To ya an ka bi wata hanya da za a inganta su, kun ga duk waɗannan kurakurai sai su fice. Wannan kenan. To saboda haka har ila yau daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta kenan dai, shi wato mutum ɗan agaji. To wannan takarda kamar tana nuna mana akwai wasu abubuwa ɗan da ya kamata ɗan agaji ya kiyaye da su, na nesa da na kusa, na ƙasa da na sama, na dama da na hagu, waɗanda za su taimaka mishi ga ta yadda aikin agaji ne. To shine wannan takarda dai mun kadiba ya nazarinta ta cimma matsalar cewa idan mutum na son zama ɗan agaji, to ya kamata ya zama mai abin yi. Ba a yin ɗan agaji liability. Za ga duk wanda ya shigo aikin agaji ya zan bai da abin yi, to za ga ana ta samun kasawa gare shi. Shi yasa an ka ce a kiyaye sana'a. Yana da sha'awa ya taimaka ma al'umma, ba wanda an ka cilasta ma ba, ya kasance kai ƙashin kanka kana da sha'awa. Shi yasa Mallam Bahaushe ka cewa ɗaukan marai ya fi rantsuwa. Ɗaukan marai ya fi rantsuwa. To ya kasance yana da sha'awa, akwai sha'awar wannan abu, ya taimaka. Sannan ya kasance mai takaitaccen ra'ayi, ba mai tsaurin ra'ayi ba kuma ba mai sassaci ba na ƙasa. In mutum tsaurin ra'ayi ne ya yawa, to sai haga jidali ɗaya ta samu. In ya kasance ya zan ruwa kwanci shu, sai haga ana ta samun matsala. Amma da ya kasance yana tsaka-tsaki, wannan kenan. To sannan kuma yana da masaniya ga aƙidun mutane da manufofinsu na addini da na al'ada. Ya kasance wancan kasan aƙida ta, saboda wancan kasan ga matsayi ne, ga irin aƙida ta. To kaga yan ba aƙida ko guda ba, baka cewa dole sai ka jawo shi ya tafi kun ta tare. Kaga dole haka sanin irin yadda zaka taya da shi. Wancan ga al'ada ta, wanga ga al'ada ta. Yanzu wani za ka ga cewa babban mallami na, amma ga al'ada ta inda yake ba ko sa hula. Komai an kai sai dai a sa da necktie a yi, kuma ya kammalu. Amma kai diba garin ku, mallam in zai shiri sai ya sawo taggo da wando da riga, kuma ya hada da hula har da rawani. Kaga saboda haka ko waɗami sai an kula da al'ada su da dai sauran al'amura. Saboda haka waɗannan su ne al'amuran da ya kamata a ce mu yi la'akari da su dangane da wannan kasidar tamu. Da wannan nake cewa abin da faɗi ne da Ubangiji Allah ka amfana shi mu da shi ne kuskure Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yi mini. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar! Injiniya Alhaji Aliyu Yabo, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurare takaitattar ko faɗaɗɗar kasida mai takin waye ɗan agaji. Kowa ya san kai ne ke yau ko? Allah sa mai aiki da abin da.